So tunda Nuhu Ribadu da masu ƙoƙarin kare gwamnatin APC ta Bola Ahmed Tinubu sun yi duk yadda za su yi, sun yi duk kalar barazanar da suke son su yi na su tsaida su rufe bakin Malama Naja'atu Muhammad, sun kasa. Shine sai aka fito ta wani sabon hanya, wani sabon salo na cewa a yi ƙoƙari a ɓata mata suna. Kamar yadda wani Musa Kwankwaso yake ƙoƙarin fitowa ya nuna cewa Malama Naja'atu Muhammad ta saba ci mutane mutunci, da wata ƙungiya ta Arewa, matasan Arewa da aka sallame su aka ba su kuɗi, su ma suna ƙoƙarin su fito su nuna su ɓata ma Malama Naja'atu Muhammad suna. To, abin da ya kamata mu gane a nan shine na farko cewa idan mutum ya yi wata magana, komi laifin shi, saboda 'yan adam duka babu wani wanda zai ce ya alfahari shi ya ce shi complete ne in ba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. So Malama Naja'atu Muhammad, magana da ta yi yanzu na nan na ƙoƙarin kare image ɗin Prof Usman Yusuf. To kai ɗan Arewa, in har ka san abin da kake yi kuma kai mai kishi ne, arewacin Najeriya ita ce ta koma baya a cikin Najeriya, saboda ba za ka haɗa arewa da kudu ba. Su mutanen na kudu sun ci gaba sun ban mu. Ka diba arewa malam, ko wuta standard babu. Akwai jihohi da garuruwan da gaba ɗaya har yanzu sun fi watanni ba su da wuta. So Malama Naja'atu Muhammad tana ƙoƙarin ta kare wanda yake ya kare gaban shi, saboda duk wani zai iya fitowa ya yi challenging president. So ba ƙaramin sacrifice ne ba yayi ga 'yan arewa. Prof Usman Yusuf baya buƙatar wani abu na jin daɗin rayuwa. Ya samu duk abin da yake so ya samu a rayuwar duniya. Yana yi ne saboda kai ɗan arewa, saboda kai yake yi. Amma kuma wacce ta fito take son ta kare image ɗin shi, ita kai kake ƙoƙarin ka ɓata ma suna. So ko da Malama Naja'atu Muhammad a ce ta fi kowa rashin mutunci a Najeriya, mu yanzu ba ruwanmu da wancan. Mu muna magana kan abin da ta faɗa ne na yanzu cewa EFCC ba ta da hurumin da za ta kama Prof Usman Yusuf, saboda yanzu ka duba tsaffin gwamnonin da suka saci kuɗi a Najeriya, billions. Ka diba recent case da ake a EFCC na Yahaya Bello, don Allah ka diba ka ga billions nawa ne ya sata, har yanzu gashi nan ba a kama shi ba. So ka diba ka ga yanzu 90 million, 90 million, ko mu yan arewa in muka haɗa naira goma goma, matasan arewa kawai mu haɗa naira goma goma, wallahi za mu biya mu Prof 90 million naira. So yan arewa ne matsalan arewa, saboda yan arewa a duniya gaba ɗaya ɗan arewa ne kawai yake yin informer. Za ka ba da sirri a zo gidanku a kama ɗan uwanka, a je a ba da kuɗi. So in ba ɗan arewa ba, wa yake wannan ɗabi'a ta banza, ɗabi'a informer? So da abin da Musa Kwankwaso ya yi da wannan ƙungiyar matasan arewa da informer ɗaya ne. Ka zo kana son a yi amfani da kai a ɓata ma waɗanda suke ƙoƙarin su nemo ma mutanen gidanku 'yanci. Ɗan gidanku yanzu kai kamar shi wannan Malam Musa ɗin, in an sallame shi, duk kuɗin da aka bashi zai mai shekara 2 ne yana cin shi. Kana da 'ya'ya, kana da jikoki, kana da 'yan uwa. Za kuɗin zai ƙare, sannan za su ci gaba da zama cikin matsala in ba a zo an taro an haɗa kai a arewa ba, an yi abin da ya dace, an samu Bola Ahmed Tinubu pressure, maybe a yi wani abu. Yanzu ka diba Sokoto, Kebbi, Zamfara, Neja, a 2025 ɗin nan, 2024 budget, ba ko bulo ɗaya da federal government ta ce za ta yi, ba komi a arewacin Najeriya kaf cikin mulkin gwamnatin Tinubu. Me ya yi ma 'yan arewa wanda gashi aka ce al'umma arewa za su amfana? Me ya yi? Amma za ka ga abin baƙin ciki, 'yan arewan nan su ake sallama, suke ƙoƙarin su zo, waɗanda suke ƙoƙarin su nemo ma arewa 'yancinta, su suke ƙoƙarin su ɓata masu suna. So Malama Naja'atu Muhammad, duk abin da za su yi ba za su iya ɓata mata suna.